Rikici ya ɓarke yayin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC a Legas kafin fara kaɗa ƙuri'a domin zaɓen tikitin majalisar tarayya. Magoya bayan wasu 'yan takara ne suka tayar da tarzoma tare da tilasta masu kaɗa ƙuri'a guduwa domin tsira da rayukansu. Mambobin jam'iyyar sun buƙaci shugabanni da jami'an tsaro su tabbatar da zaman lafiya da gudanar da sahihin zaɓe a yankin. Rikici ya ɓarke a ranar Asabar yayin gudanar da zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Mushin da ke jihar Legas. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne kafin a fara kaɗa ƙuri'ar zaɓen fidda gwani na kujerar Majalisar Wakilai ta Tarayya mai wakiltar Mushin Constituency 2. An rawaito cewa an shiga ruɗani ne bayan samun saɓani tsakanin magoya bayan wasu daga cikin 'yan takara. Rikicin ya haddasa turmutsutsi yayin da wakilai da magoya bayan jam'iyyar suka riƙa guduwa domin neman tsira. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, ba a fara gudanar da zaɓen ba, yayin da hankula suka ci gaba da tashi a wajen taron. Manyan 'yan takara a zaɓen. Daga cikin fitattun 'yan takarar da ke neman tikitin jam'iyyar akwai Honorable Seye Oladejo da kuma ɗan majalisa mai ci Honorable Oluwatoyin Fayinka, wanda ke neman sake komawa kujerarsa. Sauran 'yan takara ma sun halarci zaɓen fidda gwanin domin neman wakiltar jam'iyyar APC a babban zaɓen shekarar 2027. Wasu daga cikin waɗanda suka halarci taron sun nuna damuwa kan rikicin tare da kira ga shugabannin jam'iyyar da jami'an tsaro su tabbatar da zaman lafiya da gudanar da sahihin zaɓe. Sun ce wajibi ne jam'iyyar ta tabbatar da adalci da gaskiya domin kaucewa rikice-rikice yayin shirye-shiryen babban zaɓen ƙasa mai zuwa. Jam'iyya ba ta yi magana ba har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Jami'an APC ba su fitar da wata sanarwa a hukumance ba dangane da abin da ya faru. Jam'iyyar APC na gudanar da zaɓukan fidda gwani a sassa daban-daban na Najeriya domin tantance 'yan takara da za su tsaya mata takara a babban zaɓen shekarar 2027 da ake tunkara. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.